Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Aiman take yi wa Momi ƙorafin rashin zamanta a gida, wanda hakan har ya janyo Sultana ta zama wata miskila, wanda ko magana aka yi mata sai ta ce kanta ciwo yake mata. Inda Momi ta ce, "To meye, ba gashi ta huta ba, yanzu dai ki bari na dawo sai mu yi maganar, ki bar na shirya, kin ga yau Friday ƙaramin time ne." Aiman ta ce, "To Momi," ta faɗi tare da fita. Tushen labarin. Sultana yarinya ce 'yar kimanin shekara 21, miskila, tana da wani irin juyayyen hali. Tun da ta tashi a haka take sakamakon rashin kulawar iyayenta da bata samu ba. Fara ce tas, tana da ɗan matsakaicin tsawo, siririya ce da manyan idanuwa kamar gyaɗa, ga ta da dukiyar Fulani, saboda sun fi komai girma a jikinta. A 'yan shekarunta duk wanda ya ganta sai ya ce masha Allah, saboda tana da komai da mace ke buƙata. Su biyu ne a gurin iyayensu, ita ce babba, sai Aimana tana bi mata. Mahaifinsu babban ɗan kasuwa ne, Alhaji Tukur Takilo, yana yawan kasuwancin ƙasashe daban-daban, hakan ya sa baya da time ɗin iyalin shi, sai matar shi da ke aikin gwamnati, Hajiya Habiba Hamza, don ita kanta ta yi nisa a aikinta. Momi ta gama shirinta ta fito, Aimana na kwance a bedroom ɗinta, ta yi shiru kamar wadda take tunani. Momi ta ce, "Aimana, zan wuce." Aimana ta ce, "Momi, sai kin dawo, but don Allah Momi, idan kin dawo ko na yi bacci ki sa a tada ni, ina so za mu yi magana." Momi ta ce, "To, sai na dawo ɗin." Fita Momi ta yi, Aimana ta koma ta kwanta. Sultana kuwa har ƙarfe 12 ba ta fito ba. Aimana da ta ji shiru ya sa ta shiga side ɗinta. Sultana na kwance a kan bed ɗinta. Aimana ta ce, "Sultana, wai ba za ki fito ba?" Sultana ta ce, "No, ba zan fito ba, ba na jin daɗi ne." Aimana ta ce, "To shi ne baki gaya wa Momi ba har ta fita?" Sultana ta yi shiru. Aimana ta ce, "Kin yi shiru." Sultana ta ce, "Haba Aimana, don ba ni da lafiya sai na faɗa wa Momi? Ni fa ba yarinya ba ce, so faɗin ba shi da wani amfani. Idan na ji ba sauƙi, zan je asibiti." Aimana ta tsaya tana kallon Sultana tare da cewa, "Gaskiya baki ma kanki adalci ba, wannan wani irin rayuwa ce? Sultana, da za ki canza halinki da ya fi maki." Sultana ta watsa wa Aimana wani kallo tare da cewa, "Tashi ki fitan mun daga bedroom." Aimana ta ce, "Ba ki son na faɗa miki gaskiya ko?" Sultana bata ce komai ba, sai nuna mata ƙofa ta yi da hannu alamar ta fita. Aimana ta ja ƙofa ta fita, Sultana tsaki ta ja tare da gyara kwanciyarta. Aimana kuwa falo ta koma ranta a ɓace irin rayuwar da ke faruwa a gidansu. A garin Abuja, Habib yau ƙarfe 2 ya bar ofis ɗin shi, ko da ya shigo gida, Zee na kicin. Cikin fuskar mamaki ta ce, "Habib, lafiya na ganka yanzu?" Habib ya ce, "Zan je Kaduna ne, Abba wai yake nema na." Zee ta yi murmushi tare da cewa, "Wato 3 month ɗin da aka baka ya cika." Habib ya ce, "Wallahi ni ban ma san me zan ce ma Abba ba, saboda duk abin da zan faɗi, Abba ba zai saurare ni ba." Zee ta ce, "To ai laifinka ne, Habib, mace ta fi dubu a garin nan da Kaduna, amma ka ce duk babu taste ɗinka?" Habib ya ce, "Ba za ki gane ba ne, Allah dai ya kyauta." Ciki ya wuce ya fito ɗauke da kaya, suka yi sallama da Zee ya ɗauki hanyar Kedi. Ƙarfe 3:30 Habib ya isa garin Kaduna, a babban gidansu da ke Gwamna Road ya isa, aka buɗe mishi ya shiga. Masu aikin gidan ke ta mishi sannu da zuwa, ya amsa ba yabo ba fallasa, saboda shi ba mutum ne da yake da magana ba. Sanda ya shiga falon gidan nasu ba kowa, sai masu aiki da ke ta kai da komowa.
Ganin shi yasa duk suka sha jinin jikinsu, kowacce ta nutsu. Habib ya ce, "Ina Hajiya?" Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Tana side ɗin Alhaji." Habib fita ya yi ya nufi side ɗin Abban, sanda ya shiga daidai nan sister ɗin shi za ta fita. Cikin jin daɗi ta ce, "Yaya Habib, sannu da zuwa." Ya amsa tare da wucewa. Hajiya na zaune, da alama kallon news suke yi. Sallamar Habib ya sa Hajiya juyowa tare da cewa, "A'a Habib." Habib ya isa har ƙasa ya duƙa ya gaishe da Hajiya. Ta amsa tare da cewa, "Habib, ka yi sauri." Ya ce, "I Hajiya, ai ban tsaya aka tashi aiki ba. Ina so idan na sami time yau muka gama magana da Abba zan juya." Hajiya ta ce, "To bari ya zo yanzu." Ya shiga ciki. Ana haka sai ga Abba ya fito. Habib kanshi a ƙasa ya duƙa ya gaishe da Abban nashi. Abban ya amsa tare da zama. Shiru falon ya yi. Abba ya ce, "Habib, wata nawa na baka akan batun ka yi aure?" Habib ya ce, "Wata 3." Abba ya ce, "Time ɗin ya yi?" Habib ya ce, "Abba dama." Abba bai bari ya ida maganar ba ya dakatar da shi tare da cewa, "Ya isa, Habib, ba zan zama mutumin banza ba. Shekarar ka 32 a duniya, kana zaune ba aure. Duniya tun tana magana bayan idona har ya kai ga zuwa ake a same ni da maganar. Habib, na baka time akan ka fito da mata ya kai sau 3. To tun da kai baka ga macen da kake so ba, ni zan sa a baka ko ta yi maka ko bata yi maka ba." Habib ya ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri, wallahi matan yanzu ne sai a hankali, ba su san darajar kansu ba." Abba ya ce, "Habib, kar ka gaya mun zancen banza, wai kuɗi hauka ne? Ko don kaga kana da abin hannunka, idan so kake ka ce min 'yan mata saboda kuɗinka za su so ka, ai akwai 'ya'yan manya wanda su ma iyayensu na da shi, naka ba zai dame su ba." Habib ya shiru, nan suka yi sama da Abba. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Abba daga ƙarshe ya ce, "Ka tashi ka je, ni zan samo maka mata cikin sati ɗaya, kuma wallahi tallahi na samo sai ka aura, babu fashi." Haka Abba ya miƙe ya fita. Habib shiru ya yi. Hajiya ta ce, "Habib, ka tashi ka je ka huta, zan yi magana da Abban naku, amma fa ka sani ba lallai ya janye zancen da ya yi ba." Habib ya ce, "To Hajiya, na gode." Fita ya nufi side ɗin shi. Bayan an yi sallar la'asar, Habib ya shirya cikin white shadda tamkar ranar auren shi, ya yi wani irin kyau, domin duk wanda ya gan shi zai ce Habib baya jin yaren Hausa. Wayan shi da ke hannun shi ya ɗauka yana dialing wata number, ba a jima ba aka yi picking. Habib ne ya ce, "Tahir, na shigo fa, kana ina ne?" Tahir ya ce, "Ina wurin aiki, ka shigo mana." Habib ya ce, "To shikenan, ina zuwa." Habib fita yayi ya ce ma Hajiya zai je ya dawo. Ta ce, "To a dawo lafiya." Habib ya shiga motarsa ƙirar BMW ya nufi asibitin da Tahir yake aiki. Tahir na zaune a ofis Habib ya yi knocking. Tahir ya ce, "Yes, come in." Habib ya shigo fuskarsa ɗauke da murmushi. Tahir ya ce, "Habib a Kaduna, hala hutu ka samu." Habib ya zauna tare da cewa, "Ina fa, kiran Abba na zo." Tahir ya ce, "To kai dai har yanzu case ɗin nan ba zai ƙare ba." Habib ya ce, "Zai ƙare mana, me baya da ƙarshe?" Tahir ya ce, "To Allah ya kawo ƙarshen." Sultana kuwa ciwon cikin da take fama da shi ya tashi. Miƙewa ta yi ta ɗauki magani ta sha, ta koma ta kwanta. Jin abin yana neman fin ƙarfinta ya sa ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka. Ta shirya cikin black after dress, ta yi kyau duk da ba wani abin kwalliya ta shafa. Fitowa ta yi ta ga Aiman ba ta falo. Bedroom ɗinta ta shiga ta ga Aiman na zaune tana chat a wayanta. Sultana ta ce, "Aiman, zan je asibiti na dawo." Aiman ta ce, "Lafiya? Ciwon kan ne har yanzu?" Sultana ta ce, "No, ciwon ciki nake yi, kuma na sha magani da nake using, amma still pain ɗin na son ya fi ƙarfina." Aiman ta ce, "To ko na zo mu je ne?" Sultana ta ce, "Yanzu zan dawo." Ta ce, "To sai kin dawo." Fita Sultana ta yi, direba ya ja ta suka nufi private hospital ɗin da take zuwa. A ƙofar asibitin suka yi parking, Sultana ta fito. Duk wanda ya kalli face ɗinta ya san ba ta da lafiya, saboda da ƙyar take tafiya. Shiga ciki ta yi aka haɗa ta da doctor. Tana zaune na wata nurse ta zo, take cewa, "Madam, ke ce za ki ga Dr. Tahir?" Cikin ciwo Sultana ta ce, "Eh." Nurse ɗin ta ce, "To zo mu je." Sultana ta bi bayanta, suka isa a ƙofar room ɗin. Nurse ta yi knocking. Tahir ya ce, "Come in." Nurse ta ce, "Sir, kana da patient ne?"
Tahir ya ce, "Ki ce ta shigo." Sultana ta shigo ta zauna da ƙyar. Habib miƙewa ya zai fita. Tahir ya ce, "Ina za ka je?" Habib ya ce, "To ai na ga kana da patient, zan ba ku wuri ne." Tahir ya yi murmushi tare da cewa, "No, kar ka damu. Sultana ai ba matsala ba ce. Ni ne doctor ɗinta." Habib ya koma ya zauna. Tahir ya kalli Sultana ya ce, "Sultana, ciwon ne ko?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Ya ce, "Kin yi using ɗin maganin da nake baki kuwa?" Ta ce, "Eh, na yi using, but wallahi this time ba ma ya ko ɗauke min pain." Tahir ya ce, "Period ɗin ya zo?" Ta ce, "No, sai dai ciwon, but na san anytime zai zo." Tahir ya rubuta mata maganin, tana zaune kanta ta dafe. Sannan ya sake da cewa, "Sultana, sai fa an miki allura." Sultana da wata irin zufa take sauko mata ta ce, "It's okay, a yi min ko zan ji sauƙi." Tahir fita ya yi, Habib ya tsaya yana kallon irin yadda Sultana ke fitar da zufa, tana nishi sama-sama. Tahir ba a jima ba ya shigo da injection a hannun shi ya ce, "To mu je ko?" Sultana ta miƙe za ta shiga wurin yin injection ɗin, ta ji ƙafarta ya riƙe. Kujera ta dafa tare da cewa, "Doctor, please ka yi min a nan, wallahi ba zan iya tafiya ba." Tahir ya ce, "Okay." Juyawa ta yi mata allurar, sannan ta koma ta zauna tana mai da numfashi. Tahir ya zauna tare da cewa, "Sultana, ciwon nan naki fa ya fara fin ƙarfinki, zai iya baki matsala nan gaba." Sultana dai bata ce komai ba, tana duƙe, pain ya ishe ta. Sai da ta yi kusan 30 minutes a gurin, sannan ta samu ta ɗago kanta. Idanuwanta sun yi red kamar ta kwana tana kuka. Pain ya ɗan rage mata. Miƙewa ta yi tare da cewa, "Doctor, na gode, zan wuce." Tahir ya ce, "To amma please idan kin samu time kin ji sauƙi, ki zo za mu yi magana da ke akan case ɗin nan." Sultana ta ce, "Okay." Fita ta yi, Habib ya kalli Tahir ya ce, "Wai me ke damunta?" Tahir ya ce, "Wallahi tana da wani irin ciwon mara. Pain ɗin da mata ke yi idan za su yi period, to ita nata ya yi mata yawa kamar za ta mutu idan tana yi." Habib ya ce, "Ayya, to Allah ya kyauta." Habib bai bar wurin Tahir ba sai magriba. Sultana kuwa tunda ta koma tana kwance ta ɗan ji sauƙi. Around 8 Mommy ta dawo gida. Aiman na falo, dama ita take jira. Aimana da sauri ta zo tana, "Mommy, sannu da zuwa." Mommy ta ce, "Aimana, ke kaɗai a falo?" Aimana ta ce, "Mommy, to ai kin san dai Sultana ba fitowa za ta yi ba, kuma gashi ma ba ta da lafiya." Mommy ta ce, "Ciwon cikin ko?" Aimana ta ce, "Eh, ta je ma asibiti." Mommy ta ce, "To bari na yi wanka sai na fito." Mommy ta wuce ɗaki ta shiga ta yi wanka ta saka kayan bacci ta fito falo. Tea ta zuba tana sha. Aimana ta zo ta zauna tare da cewa, "Mommy, dama magana nake so mu yi." Mommy ta ce, "To ina jinki." Aimana ta ce, "Mommy, please don Allah ke da Daddy ku ɗan rage yawan aikin nan naku, wallahi muna buƙatar ku. Mommy, ba ki zama a gida 24 hours kina aiki, ba ki da time ɗinmu, ba ki da naki na kanki, ba ki da naki na kanki. Mommy, wannan fa rashin ba mu kulawar ya sa Sultana ta zama haka. Ba ta magana da mutane, ba ta zama inda mutane suke. Mommy, Sultana fa ko saurayi ba ta da shi, tunda nake da ita ban taɓa ji ta yi maganar aure ba." Mommy ta ce, "Aimana, Aimana, Aimana, sau nawa na kira sunanki?" Aimana ta ce, "Uku." Mommy ta ce, "To ki fita daga idona. Kin zo ki gaya mun na rage yin aiki. Aimana, kina sa kanki inda ba wurinki ba ko? Aimana, cikin jin daɗin rayuwa me kuke nema kuka rasa? Meye wanda ba mu ajiye muku ba a gidan nan? Meye ba ma yi muku?" Aimana ta ce, "Mommy, ki yi haƙuri." Mommy ta ce, "Tashi ki bani wuri." Aimana ta miƙe ta shiga ciki. Momi bata jima ba a gurin ta shiga ciki ita ma. Habib ko da ya koma gida, buɗe ɗakin shi yayi ya shiga. Wanka yayi ya saka kayan bacci. Komawa yayi ya kwanta. Ya yi shiru kamar mai bacci. Yarinyar da ya gani a asibitin su Tahir ta faɗo mishi a rai. Yana jin yarinyar ta burge shi. This is the first time da wata mace ta yi mishi kwarjini. Shiru yayi yana tunani iri-iri har daga bisani yayi bacci. Washe gari Habib ya shirya tun da safe ya sallama da Sajiya sannan ya wuce. Sultana tun da safe around 9 ta tashi, jiki da sauƙi ba laifi. Wanka ta yi ta saka kaya marasa nauyi. Balcony ɗinta ta je ta zauna. Muryar Momi ta ji tana cewa, "Sultana, an ce baki da lafiya kuma baki zo kin yi break ba." Sultana ta ce, "Momi, bana jin yunwa ne, kuma jikina da sauƙi, na sha magani na." Momi ta ce, "To amma kin san ba a shan magani babu abinci ba."
Sultana, kina so ki kashe kanki ko? Sultana ta miƙe ta zo kusa da Momi tare da cewa, "Momi, kar ki damu, bari na sha ko tea ne." Momi ta ce, "To shige mu je ki sha a gabana." Sultana ta yi gaba suka fita, dining suka je, Sultana ta zauna tana sha. Aimana ta fito tare da cewa, "Sultana, ya jiki?" Ta ɗaga mata kai alamar da sauƙi. Aimana ta ce, "Momi, yau weekend ba za ki fita ba ko?" Momi ta ce, "Eh, ba zan fita ba, tunda wanda take aure na ta hana ni fita." Aimana ta yi shiru tare da zama a kan kujera. Sultana ta yi shiru bata ce komai ba. Sai da ta gama sannan ta ce, "Momi, Monday fa zan wuce." Momi ta ce, "To kin faɗa ma daddyn ku?" Sultana ta ce, "Momi, bana son na dame shi, kuma kin san Daddy ko kira aka yi baya picking sai ya samu time." Momi ta ce, "To ai gobe zai zo ƙasar." Aimana da sauri ta ce, "Wow, fantastic! Sultana, tunda kin ga Daddy zai zo hutu, please ki bar tafiyar ki sai next week. Kin ga za mu yi zama happy family, kowa yana nan." Sultana ta ce, "No Aimana, muna da lectures." Momi ta ce, "Aimana, ya kike batun ta bar tafiya? Karatu ai ya fi zaman gida." Habib kuwa da wuri ya isa Abuja. Gida ya nufa kai tsaye kasancewar yau Sunday ba ya da aiki. Zee na falo tare da su Iman ya shigo. Da gudu Iman ta miƙe tana, "Uncle, uncle." Ɗaukar ta yi tare da cewa, "Iman, how are you?" Iman cikin jin daɗi ta ce, "Fine, fine, uncle." Zee ta katse su da cewa, "Habib, ka gudo ko?" Habib ya ce, "Na gudo kuma." Zee ta yi murmushi tare da cewa, "Ai Abba ya kira ni, ya kuma faɗa min yadda kuka yi. Habib, this time around, Allah bana jin Abba zai saurara maka." Habib ya ce, "Abba surutun mutane ya sa duk ya tada hankali shi. Ban san me yasa mutane ba sa jin kunyar zuwa yin gulma ba. Ni kuma a yadda nake, wallahi bana jin zan iya auren mace mara class ba." Zee kallon shi ta tsaya tana yi tare da cewa, "To sannu. Habib, ka rage wannan isar da ke kanka, ka nemi mace wadda za ta iya haƙurin zama da kai yafi." Habib zama ya yi tare da cewa, "Sister, ai ni duk macen da zan aura na san ni zan yi haƙurin zama da ita, saboda duk macen da za ta takura maka tana shiga time ɗin aikinka, ai kai za ka yi haƙuri da ita." Zee ta yi dariya sosai tare da cewa, "Habib, Habib, zan so na ga matarka. Allah ya sa tana da haƙuri, Allah ya sa kuma wadda za ta iya haƙurin halayenka ce. Idan kuma Abba ya zaɓo maka, to sai haƙuri." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Abba insha Allah ma ba zai samu wannan damar ba." Zee ta ce, "To yau dai ai weekend, dama gashi daddyn Iman yau zai zo gari, to kaga yau muna da fira." Habib ya ce, "Ok, but da la'asar zan fita." Nan Zee ta bar Habib da Iman a falo ta nufi kicin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.